A labaran namu na yau ma, wato za mu ƙara yin duba ne zuwa ƙasashen nan guda biyu, wato rikicin da yake faruwa tsakanin Amerika da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu wato gaba ɗaya abubuwan sun riga da sun dagule, musamman a nan gida Najeriya, inda batun kawai yamutsa hazo yake yi, wanda shi Donald Trump ya ƙara da cewar wato za su ɗau mataki na turo da sojoji su shigo ƙasar Najeriya domin yaƙar waɗanda suke kashe Kiristoci. A haka zalika kuma ya ce idan wannan bai samu ba, wato za su kawo hare-hare ta sama, wato da makamai kenan ta sama. Inda wato al'amura a yanzu haka a nan gida Najeriya ake ta ci gaba da kowa yake tofa albarkacin bakinsu, wanda da safiyar nan na ga wato shugaban sojojin Najeriya sabon da aka naɗa ya fito ya ce a shirye suke domin su kare wato ƙasarsu, don haka babu wata ƙasa da ta isa ta yi barazana a gare su. Don haka ko da yaushe sojojinsa ya kira sojojin Najeriya da su kasance a cikin shiri, da su kasance a cikin shirin ko ta kwana, domin komai zai iya faruwa, inda ya bayyana cewar ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci, kamar yadda shugaban ƙasar Amerika yake da 'yanci a matsayinsa na shugaban ƙasa, haka Najeriya ma take wato a matsayin ƙasa mai 'yanci. Saboda haka babu dalilin da zai kawo wa ƙasar Najeriya hari, wanda wato shi wato shugaban sojojin ya ƙara da cewar matuƙar kuwa suka sake suka kawo hari, to a shirye ƙasar Najeriya take da ta ɗauki mataki na gaggawa. A yanzu haka wato ƙasashe da dama sun fara shiga cikin wannan maganganun, inda na ga wato shugaban ƙasar Nijar ma Abdulrahman Tchiani ya fito shi ma ya mayar da martani wa ƙasar Amerika, inda ya ce babu wata ƙasa da ta isa ta kawo wa Najeriya hari a su zuba ido. Ba zai yiwu su zuba ido su ga ana kashe 'yan uwansu ba, a su zuba ido ba zai yiwu ba, inda ya bayyana cewar a matuƙar ƙasar Amerika za ta kawo hari, to tabbas ƙasar Nijar a shirye take wato ta kakkaɓo dukkan wani makami da ya ɓullo ta sararin samaniyar ta ko kuma jirgi, wanda ya ce wato ƙasar Nijar a shirye take ta shiga yaƙi da kowace ƙasa ce nan matuƙar za ta taɓa Najeriya, inda ya bayyana cewar a yanzu haka wato suna nan suna bincike, sannan kuma suna nan suna ƙara shirye-shirye wajen ganin wato sun daƙile dukkan wani farmaki da zai faru. Haka zalika wato ita ma kuma ƙasar Chad a ɗazu-ɗazun nan da yammacin nan ta sanar da wato rufe iyakokinta da Najeriya gabaki ɗaya kaf gabaki ɗaya, inda ta bayyana cewar ta samu wani bayanan sirri wanda za a kawo hari Najeriya, don haka maybe 'yan ta'addan Najeriya za su iya shiga Chad, wanda ta ce hakan ba za ma ta bari ya faru ba. Sannan kuma wato ƙasar Chad a yanzu haka ta fara rarraba sojojinta zuwa yankuna daban-daban domin ganin wato duka dai wannan al'amuran dai an daƙile wasu abubuwa. Haka zalika ita ma wato ƙasar Burkina Faso shi ma nan ma ya wato fito ya ce ba zai yiwu ba a ƙasar kamar Amerika ta ce za ta kawo wa Najeriya hari, ba ma iya Najeriya ba, ta kawo hari yankin Afirka, wanda ya bayyana cewar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sannan kuma za su wato yaƙi ko da kuwa wacce ƙasa ce matuƙar ta ce za ta kawo wa Najeriya hari, inda ya bayyana cewar alaƙarsu da Najeriya tana nan wato mai ƙarfi ce nan, wanda suka bayyana cewar duka ba za su bari hakan ta faru ba. Ƙasashe dai wato da dama sai mai da martani suke. A nan kuma gida Najeriya nan ma wato ana ta mai da martani, wanda shi shugaban wato sojojin Najeriya ya ƙara da cewar a yanzu haka za a gyara air defense system na Najeriya wanda zai iya kallo kowanne jirgi ne ko kuma kowanne makami ne ya taho daga nesa, sannan kuma ya kai masa hari. Inda fadar gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ta yaba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan martanin da ya mayar wa ƙasar Amerika a jiya. Sannan kuma wato ta ɓangaren malamai, Sheikh Ahmad Gumi, Sheikh Gumi shi ma ya ce wato kamata ya yi wato gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki akan wato shugaban ƙasar Amerika na mayar da martani da gaggawa, inda ya bayyana cewar ba da tsoro ya kamata a mayar da martani ba, kamar yadda ya zare ido ya fito ya ayyana Najeriya a cikin wannan yanayi, to kamata ya yi wato a mayar mar da martani da zare ido, kada a ji tsoronsa. Sannan dai wato kuma wato ƙungiyoyi da dama nan ma sai ƙara mai da martani suke yi, inda wato akwai wani ɗan majalisa ma na ƙasar Amerika inda ya bayyana cewar wato babu abin da Donald Trump yake a fadar White House in banda hauka da hirme, inda ya bayyana cewar lokaci ya yi da ya kamata a ce an duba kwakwalwar shugaban ƙasar Amerika, domin kuwa tabbas abubuwan da yake a fadar wato shugabancin ƙasar Amerika sun yi kama da na mahaukata, ko in ce sun yi kama da wanda suka taɓu.
Inda wato 'yan majalisar dai ƙasar a wato yau ɗin nan sun bayyana cewar akwai jihohin da za su sa wa takunkumi da sannan kuma za su sa takunkumai akan sarakai na waɗannan jihohin, inda jihohin sun haɗa da Kano, Sokoto, Kaduna, Jigawa, Bauchi, Katsina, a Neja da dai sauransu, jihohi 12. Inda suka bayyana cewar wannan jihohin za su kasance a cikin takunkumi na sa idon wato ƙasar Amerika. A yanzu haka dai wato maganar Donald Trump ita ce take ta yamutsa hazo a Najeriya, wanda wato fadar shugaban ƙasa ta yi sanarwa inda ta ce za ta wato tafi har zuwa ƙasar Amerika domin ganawa da shi shugaban ƙasar Amerika, wanda wato a 'yan kwanakin nan masu zuwa. Wanda a yanzu dai wato abin da masu sharhi suke ta faɗa cewar wato ƙasar Amerika bata isa ta kawo wa Najeriya hari ba, domin kuwa ba ta da hurumi, sannan kuma ba ta da hurumin ta farwa wata ƙasa ba tare da amincewar gwamnatin wannan ƙasar ba. Wannan kuma wato abin da ƙasar Amerika take nema ta yi kenan a nan Najeriya. Idan muka ɗauki ɗan tarihi kaɗan a abubuwan da suka faru, musamman wato abubuwan da suka faru inda ƙasashe da dama wanda ƙasar Amerika ta shiga kuma wato ta lalata wannan ƙasashen. Sannan kuma ƙasar Amerika, ya kamata ku gane, tana da wani mugun nufi a kan Najeriya. Ba wai batun kashe Kiristoci ne a gabanta ba, akwai wato wani nufi a ran wato shugaban ƙasar Amerika. A wancan lokacin ƙasar Najeriya ta hana su yin komai, don a yanzu haka ba su da iko da Najeriya, ba su da sansanin sojoji a Najeriya, ba su da komai a Najeriyan nan. To shine suke so su yi amfani da wannan damar domin su haɗa wato Musulmai da Kiristan faɗa, domin su samu damar shigowa Najeriya, su kwashi arzikin ƙasar Najeriya, su komar da shi can ƙasarsu su dinga amfani da shi. Sannan kuma ta ɓangaren 'yan social media, ya kamata mu dinga sanin abin da za mu furta dangane da wannan maganganun. Ba kowanne labari ne na gaskiya ba, amma haka 'yan social media ɗinmu za mu ɗauko shi mu zo mu kawo shi. Wannan bai kamata ba, saboda mu dinga bibiyar labari, mu tabbatar da labari na gaskiya, sannan mu zo mu dinga kawo shi a social media. Wannan dai shine wato a taƙaice abubuwan da suke faruwa a yau yau ɗin nan. Idan da wani abu kuma in ya samu, insha Allahu zan zo in kawo muku shi nan ba da daɗewa ba. Allah ya sa mu dace.